Ba sai ya juya ba shi ba, ya kallo ma kawai.
Bayan son da kai fuskan ka ya kan.
Jama'a, misali ofisoshi na ita jam'iyyar APC da kuma campaign office na wannan jam'iyya da dai sauransu, da kuma ma'aikatun gwamnati mutane suka shiga suka yi ta sace-sace, da kuma gidaje na ɗaiɗaikun mutane, musamman waɗanda suke son a gidajen na 'yan siyasa. So lokacin da wannan abin ya faru ko kuma yake faruwa, shi kwamishinan 'yan sanda shi ya tashi tsaye da kanshi ya jagoranci ganin an kashe wannan wuta. Kuma a wannan lokaci kwamishinan 'yan sanda tare da tawagarsa sun samu nasarar kama waɗanda ake tuhuma mutum 40, sannan aka ƙwato kayayyaki na miliyoyin naira waɗanda aka tafi aka kwashe ko kuma aka lalata. So dukkanin waɗannan waɗanda aka kama an kai su zuwa kotu, kuma suna a gidan maza, wato da ake ce ma gidan yari. So kwamishinan 'yan sanda ya tabbatar da cewa za a ci gaba da gudanar da bincike da kuma ƙoƙarin ganin cewa duk masu ruwa da tsaki a wannan muguwar ɗabi'a sai an kama su, kuma waɗanda suka goya masu baya su ma sai an kama su, domin a tabbatar da cewa an gurfanar da su a gaban kuliya don ya zama darasi ga 'yan baya. So an kama 17 a cikin irin waɗannan, kuma kamar yadda kuke gani ga kayayyaki nan, tun daga kujeri, tun daga kayayyakin wuta, tun daga janareto-janareto, tun daga kushin-kushin, firjin-firjin, atamfofi da dai duk sauran kayayyaki. Za ku ga ga su nan rundunar 'yan sanda ta karɓo, waɗanda su ne aka shiga gidaje ko kuma aka shiga ofisoshi ainihi aka sace lokacin wannan abun. So ana ci gaba da gudanar da bincike, kuma idan aka ƙara wannan bincike, dukkanin masu ruwa da tsaki da masu goya masu baya za a ainihi kama su, za a ainihi gurfanar da su a gaban kuliya. Saboda haka kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara yana ƙara ba da tabbacin cewa za a ƙara ci gaba da ba da himma wajen ganin cewa dukkan wanda ainihi ya shiga cikin wannan aikata laifi, ko ya gudu ko yana nan, za a zaƙulo shi, kuma abin da ya ɗauka ko kuma ya lalata shi ma za a tabbatar da cewa an samo shi. In sayarwa ya yi, wanda aka sayan ma za a je ainihi shi ma a kamo shi, a samo kayayyakin domin a ɗauki mataki na gurfanar da su a gaban kuliya. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu yi kira da al'ummomi, musamman iyaye da majibinta lamarin matasa, da ainihi su tabbatar da cewa sun tsawata ma yaransu domin ganin cewa irin waɗannan miyagun ɗabi'o'i sun daina faruwa a cikin wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara. Bayan shi akwai mutane biyu waɗanda aka kama, waɗanda sun ɗauko shanun sata, awaki guda uku da kuma tunkiya guda ɗaya. Sun ɗauko su daga yankin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar mulkin Maru, kuma za a kawo a cikin Gusau. So lokacin da suka zo Da suka hango jami'an 'yan sanda, sun yi ƙoƙarin rantawa a nakare, amma jami'anmu na 'yan sanda suka yi ƙoƙarin ganin cewa sun kama su kuma an kawo su a nan. So kamar yadda na faɗa, waɗannan shanun da aka kama su dabbobi, ana zargin na sata ne domin an samu bayanan sirri, kuma su kansu waɗanda suka ɗauko waɗannan dabbobin sun kasa su ba da ƙwaƙƙwaran bayani na akan waɗannan, domin ɗaya daga cikinsu ya ma ya niyyar gudu, wanda idan kayayyakin gaskiya ne ya ɗauko, me na gudu? So amma dai akwai ɗaya daga ciki shi ya samu ya gudu, ɗaya daga cikin mai tuƙin motar. So amma dai ana nan ana ƙoƙarin ganin cewa shi ma an kama shi. Saboda haka waɗannan dabbobi da aka kama suna a wurin kara, suna a kara inda ake hannanta su domin a ci gaba da kula da su ta hanyar ba su abinci da sauransu, a yayin da shi kuma bincike yake ci gaba da gudana. A bayan shi, wani ƙagugumin ɗan fashin daji da ake ce ma bandit, wanda dama yana cikin tsarin sunayen da 'yan sanda suke nema ruwa a jallo. Kuma ga shi an kama shi, sunan shi Suleiman Balarabe. An kama shi, yana nan tare da mu. Ya faɗi ainihi irin miyagun ayyukan da suke gudanarwa na kai hare-hare da kidnapping ɗin jama'a don karɓar kuɗin fansa. Kuma ya ma jami'an 'yan sanda bayani cewa shi in za su je irin waɗannan ayyuka, bindigar da yake riƙawa ba wai AK-47 ba ce ko AK-49, a'a, yana riƙa GPMG. So kaga wannan babbar bindiga ce wadda ta mafi AK, ta fi ainihi AK-49. So ta nan ɗaya mutane za su fahimci irin yadda ya shiga tsundundun ya zama ainihi ƙwararre a cikin wannan muguwar ɗabi'a. So yana hannunmu, ana ci gaba da gudanar da bincike a kan shi, kuma yana bayyana mana sunayen waɗanda suke taimaka masa ko kuma 'yan uwansa da suke gudanar da waɗannan ayyukan tare da wanda ake ƙoƙarin ganin cewa an kama su domin su fuskanci hushin hukuma. Bayan shi akwai wanda jami'an 'yan sanda su a nan Gusau. Kowa ya sani wannan 'yan ƙungiya na sara suka sun ƙware wajen ganin cewa sun tare mutane musamman cikin dare a lunguna-lunguna, su nuna musu adda, su nuna musu miyagun makamai domin su amshe musu bindigogi, su amshe musu wayoyi. Wani lokaci suna sara, wani lokaci a cire ma mutum hannu, wani lokaci a cire ma mutum kunne, wani lokaci kai har kisa suna yi. So kaga wannan ba miyagun ba, ba ƙananan 'yan ta'adda ba ne. So CP Kolo Yusuf lokacin da ya zo a jihar Zamfara ya tashi tsaye wajen yaƙi da waɗannan miyagun mutane, kuma alhamdulillahi yanzu an samu sauƙi waɗannan miyagun ayyuka a jihar Zamfara, musamman a cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Saboda haka shi ma yana nan tare da mu, yana taimaka ma jami'an 'yan sanda wajen gudanar da bincike da faɗin sunayen waɗanda suke abokanansa wajen aikata waɗannan miyagun ɗabi'o'i domin a kama su, su ma a gurfanar da su a gaban kuliya ya zama darasi ga saura. Saboda haka muna amfani da wannan dama a madadin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara da rundunar 'yan sanda mu yi godiya ga al'ummar jihar Zamfara akan goyon baya da haɗin kai da suke ba wannan runduna, kuma mu ƙara godiya ga su ainihin 'yan uwanmu, abokanan aikinmu, 'yan jarida waɗanda suke taimaka ma wannan runduna da sauran jami'an tsaro wajen ganin cewa mun gudanar da ayyukanmu cikin nasara, wanda ba tare da su ba, so dukkanin ƙoƙarin da muke yi al'umma ba za su iya su sani ba. Saboda haka muna kira gare su da su ci gaba da ba da goyon baya wajen ganin cewa an yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.